Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da sake antoyewa cikin wannan channel namu mai albarka. To, ba tare da bata lokaci ba, a wannan bidiyo namu ne za mu nuna muku inda ake ƙara gudu na mining din Pi Network. So in kun biyo mu sannu hankali cikin wannan bidiyo zuwa ƙarshen shi, za ku fahimci yadda ake daki daki. To, kafin mu fara bidiyon, muna roƙo in wannan shine zuwan ka na farko zuwa channel namu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma sanar da kai da zarar an ɗaura sabon bidiyo. So bari mu shiga cikin bidiyon namu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fiskan wayana. So za mu nemi application namu na Pi. So gashi nan kamar haka. To, wannan shine application ɗin Pi Network. So za mu danna kan shi, in mun shiga sai mu ga yadda abun yake gudana. So kamar yadda kuke gani yan uwa, wannan shine dashboard na Pi Network. So mun shigo ciki. So wannan shine balance ɗina wanda kuke gani a nan sama. Wannan sune abun da na yi mining na 700 da kusan ƙwaya uku. So ga yadda yake gudu daga 7 zuwa 9, yana tafiya dai randomly, ba baya tafiya a jere. So wannan duk yana daga ƙarin gudun mining ɗin. So wannan shine balance ɗina, a kullum ina iya samun ƙwaya uku. So wannan 0.13 shine abin da nake samu per hour. So in kuka yi calculation, zai zama na a kullum ina samun fiye da Pi ƙwaya uku, wanda yake da wuya a halin yanzu wanda ake yin KYC. So yanzu bari mu nuna muku, wannan shine referral team. So za ku ga referral ɗina ba wasu mutane bane da yawa, kuma ba ma mining suke ba. So ya zama kenan wannan gudun mining ɗin ba daga referral bane, kamar yadda kuke gani a saman nan. Iya mutane bakwai ne referral ɗina, sannan kuma team ɗina akwai mutum takwas. So mutum ɗaya ne kaɗai yake mining. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, kuma shine wanda ya inviting ɗina zuwa Pi Network. So kun gani, "invited you". So shi kaɗai ne yake mining, wanda na kawo duk ba sa mining ma. So ka gani, ba su da yawa, su bakwai ne kaɗai. So duk ba wanda yake mining a cikin su, bare ma ya zama na su ne suke ƙara mun gudun mining. So kamar yadda kuke gani, wannan shine fiskan Pi ɗina. So bari mu je kai tsaye yadda za a nuna muku yadda ake ƙara gudun. So kamar yadda kuke gani nan, wannan shine main miner checklist. So cikin shi za mu shiga, sai mu nuna muku inda ake ƙarawa. So yanzu za mu danna kan shi, miner checklist. To, kamar yadda kuke gani, mun shiga miner checklist. Wannan su ne checklist ɗin kamar haka: download PI browser app mun yi, create a PI wallet mun yi creating, confirm your PI wallet mun yi confirming. So commit lock off shine na ƙarshe kafin KYC. So wannan commit lock off ɗin yana da bayanai sosai. So shine kuma abin da za mu nuna muku akai. Kamar yadda kuke gani a rubutun da aka yi a ƙasa nan: "You can voluntarily commit to lock off a portion of your transferable balance for a boost mining rate. The lock off configuration is binding upon commitments." So ana bayani dai za ka iya kullewa zuwa lokacin migration. So sannan kuma nan su rubuta even if they decide not to lock off any Pi. So dole za ka kulle ko da za ka yi committing, za ka je ka yi yunkurin kullewa ko da baka son ka kulle ko da ƙwaya ɗaya ne. So wannan shine bayani akan shi lock off ɗin kamar yadda kuke gani. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga bayan mun tsaya bayani sosai ba. So kamar yadda kuke gani, inda aka rubuta "commit to lock off configuration" ɗin nan, number 4. So kan shi za mu danna, in mun danna sai mu shiga cikin shi. So gashi nan mun shiga yanzu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine shafin lock off ɗin. So wannan ga percentage, lock off percentage, lock off duration. So ga nan kuma estimate result mining rate a ƙasa, abubuwan da percentage da nake samu kenan daga lock off ɗin da na yi. Kun gani, na cika 100 years ma, na cika 3 years, ina samun 417, percentage 417 na mining ɗina, na balance ɗina. So wannan a daga balance ɗina zan samu percentage 417 kenan. So in mun karanta wannan bayanin game da shi kuma: "Automatically lock off a portion of transferable balance to manage open commitment. My Pi will continue to be locked off until this rate future mining transferable unless adjusted later." So kun gani suna bayani anan, ko da mun cika adjusting din yanzu, daga baya za mu iya dawowa mu rage lokacin da muke so mu yi amfani da shi, ko kafin mu yi KYC ko bayan mun yi KYC muna so mu yi amfani da coin namu. So za mu iya zuwa mu rage. Lock off din yana bayanin za ka kulle coin din, ba za ka iya amfani da su ba bayan shekaru. So ga nan 2 weeks anan, ga 1 year, ga 3 years. So kamar yadda kuke gani, 190%, 50 to 1 year, 6 months, 2 weeks. So kamar yadda kuke gani, na cika. In mun dawo da shi kan 90 nan, za ku ga yadda zai dawo plus 375 daga 400%. In muka mai da shi kan 90, ga abin da ya dawo, 375. In an mai da shi kan 50, zai dawo plus 208% sannan samu kenan na balance na. In mun mai da shi 25, zai zama ana samun plus 104, kamar yadda kuke gani, 104.32% kaɗai zan na samu. So yanayin yadda ka ƙure shi, yanayin percentage da zaka samu. An rago zuwa wani a samu, zan sa na samu 52. In aka dawo da shi 6 month, 26%. In an dawo da shi 2 weeks, 5% ma kaɗai. So kun ga dai yanayin yawan shi, yanayin yawan percentage da zaka na samu. So a shawarce dai gaskiya yanzu mutum yana cikawa gaba ɗaya. In ka cika, zai na ƙara gudun mining naka. So in ka yi mining ka gama, daga baya in ya so lokacin da ka tara da yawa ko lokacin kana so kai KYC, aka yi zuwa ka rage, saboda bayan ka yi KYC maybe za su iya hana rage duration din. So kamar yadda kuke gani, ga increase commitment a ƙasa, in kai ka danna shi. So yadda kuke gani anan shine bayani kaɗan a game da shi wannan. Kun gani ina samun ƙwaya 400.
Ina samun percentage 417 kullum. Wannan kuma kun ga yadda yake gudu, 66 ya je 70, 73, 77. So kamar dai yadda na gaya muku, za ku iya canjawa unless adjusted later nan sun faɗa. So za ku iya canjawa daga baya. Wannan gashi nan akwai good aka, in ka zo ka danna, so daga baya za ka iya zuwa ka canza kenan. So wannan shine bayani a game da lock off. So bayan shi kuma akwai wani abu da nake so nuna muku, shi ma yana ƙara gudun mining. So na biyu kenan. So na farko dai shine lock off, na biyu bari mu je. So kamar yadda kuke gani a jikin dashboard ɗina nan, ga wani abu a nan sama a rubuta 100 percentage, gashi na kewaye shi. So security cycle kenan. Za mu taɓa kan shi. In mun taɓa kan security cycle, zai shigar da mu mu ga list ɗin security cycle namu. So bari mu shiga mu gani. So kamar yadda kuke gani, yana loading ɗin security cycle. So kun gani dai, your contribution to network security, ina da strong, ina samun 0.017 Pi per hour daga security cycle ɗina. So wayannan su ne security cycle ɗina da kuke ganin su nan. Wayannan da security cycle ɗina ne, ga sunan mutane da yawa. So ya kamata ka yi adding security cycle da yawa saboda su ma suna taimakawa gaskiya wurin ƙara gudun mining Pi. So kun gani dai hanan su ne ƙarshen su. So kun gani dai ina samun strong 0.017 per hour kowane hour daga gare su. To yanda zaka sa shi ne, in ka danna wannan add an existing PI user or add from contact. To zaka iya danna add an existing PI user, shine wanda suke Pi, wanda suke asali suke yi kenan. In ka danna phone kuma zai zama zaka je kai gayyace wanda ko wanda ba sa yi. So yanzu gashi mun danna, yana searching daga PI users. So kun gani wayannan duk na yi adding ɗinsu, duk suna Pi. Sannan na yi adding ɗinsu a security cycle nawa kamar yadda kuke gani nan. So a sunan mutane fiye da biyar zuwa kusan takwas duka ina adding nasu a inda za ka yi. Kuma in kana so ka yi adding ɗin shine shi your contact PI user contact, in ka danna a nuna masu wayanda suke Pi a cikin contact naka. So shi ma dai yana da sauƙi, ba wahala. In ka shigo in kai, yana ƙara gudun mining Pi naka. So bayan shi za mu fito nan, za mu dawo kan dashboard namu kamar yadda kuke gani na yana loading. So na loading security cycle ɗin kamar yadda kuke gani. So kun gani dai kamar yadda kuke gani, na muku bayani, ina samun 0.017 Pi per hour daga security cycle a kowane awa. In kai times ɗin su samu 24 hours. So su ma suna taimakawa ƙwarai sosai a wajen samun tara Pi ɗin. So shi ma abu ne mai amfani da ya kamata a je a yi. So I'm back. So wannan shine dashboard ɗina na Pi. So maganan gaskiya, ya kamata a je a yi adding commit lockup, a yi lockup mai kyau mai yawa, sannan a je a yi haɗa security cycle. So a tara mutane da yawa, a samu a tara Pi ɗin da yawa. So saboda contract ne mai kyau, sannan kuma ana future contract ne, ana tsammanin alkhairi sosai a kan shi. So shawara na gare ku yan uwa, a samu a yi ƙoƙari